Matsa na sha iska.
Ya kamata ki shiga?
Wato sanin kanka ne Sani. Mu ɗinnan da muke ma'aikata, matan mu ma'aikata, ba ma samun kulawa irin yadda ku da kuke da mata mazauna gida kuke samun cikakkiyar kulawa.
Kabiru kenan. Ai bari in gaya maka. Ku fa kuke da cikakken iko. Kuke yanda kuke so. Ba kamar mu ba. Mu ainan da kake gani muna auren matan gida, kaga matsalarsu tana da yawa fa. Daidai da dukkan abin da suka ga cewar za a siya na harkar gida, kai a shanan nan sai an ɗora ma ka zo ka biya ta, ko kuma ma dai a ce an siya an karɓo bashi za ka biya. To amma kaga ku kuwa da kuke auren ma'aikata, duk 'yan wasu abubuwa da za ta zo, kai ankon nan ma ba za ta zo ta ɗora maka ba. Ba za ta ɗora maka wata hidima wacce tafi ƙarfinka ba, illa abin da ya zama cewar farilla a kanka shine za ta yi. Kaga shi isa fa ni ɗin nan da ka gani akwai wata a nan gurin aikinmu, shi isa nake so na aure ta, domin na san babu wata matsala da za ta kawo min dukkan wani abu. In ta ga dama ma sai ta siyo min katan ɗin taliya.
Kai baka san irin waɗannan matan bane. Kai tunaninka wata ashana, ai in gaya maka matan nan ba duka ne suka tare suka zama iri ɗaya ba. Ni dai musamman ma akan tawa. Ai duk in kana tunanin wani wai dan tana aiki wai za ta ɗauke maka wani abu, ba sa yi. A banza wai talaka ya girma sarki. Kuɗin su fa nasu ne, nasu nasu ne, naka kuma nasu ne. Ba inda suke tafi da kuɗin su illa siyan gwal, siyan fili, siyan wasu abubuwa na banza da na wofi. Karkari dai a sai fili a tara a gina gida a zo a saka yan haya a zo a karke da rigima, ai ta masifa da damban tashin hankali, ba cin kuɗin suke yi ba. Yanzu magana da nake maka, kaga yanzu ga nan nan ita na zo ɗauka ban same ta ba. To kar kai mamaki yanzu idan na koma gida zan zo in tarar da ita tace da ni ta gaji, ta yi wannan ta yi wannan ta da gurin aiki, abincin da zan ci ƙarshen ta da ni da ita ba mamaki sai na je na siya.
Subhanallahi. To abincin naka ne ya ƙare?
Wani irin ya ƙare? In ka je gidana ina da abinci ya kai na wata 5 a ajiye. Kawai dai hujjar ta ce da ni ta je gurin aiki ta gaji. To wanda in haka ne ya kamata a ce idan ta je gurin aiki ta je ta dawo, wannan gajiyar bai kamata ta hana abin nan ba, tunda na bada dama a je aikin kansa. To ya kamata a ce na samu sauƙin wani abu, to ba na samu ko guda ɗaya, ba na samu ko nasi, sai tashi hankali. Ni ta makarar da ni sai na tsaya ni fa zan tashe ta. Ya kamata a ce matar mutum ita take tashin sa daga bacci, amma ni zan tashe ta in jira ta ta shirya sannan ɗauko ta in kawo ta gurin aiki in sake koma. Ya ka ce mai neman gafara fi sabilillahi. Wannan wahalar har da me ta kama.
Turƙa shi. Ashe dai tsuguna bata ƙare ba. Lalle wato wannan ya zame min ishara kuma ka ankarar da ni. Gaskiya zan koma in ci gaba da riƙe matata ta gida. Na haƙura da wannan. Wato sai yanzu na gano cewar fa akwai matsala. Wannan ɗinnan da nake nema a wajen aiki idan na sake ma na aure ta, matsalar da zan fuskanta sai ta fitar matar gidan. Saboda kaga ta san samuna, ta san albashina. Saboda haka ita ce za ta dinga gallaza min ma, ta ce min ta san lokacin da na ɗauki albashi, ta san lokacin da ko menene yake zuwa.
Ai wannan duk san banzan naka da kake tunanin zaka auri ma'aikaciya ka samu sassaucin kuɗi, kai wa banza ba abin da za ta yi maka. Ka nemi iya naka, matarka ta gida ka je ku lallaba ku zauna lafiya.
Na gode, na gode. Allah ya kiyaye. Allah ba mu alkhairi.
Assalamu alaikum. Raliya. Raliya.
Na'am.
Raliya, saboda Allah ya zan baro matsala a waje kuma in dawo in sake tare da ita a nan gurin. Ana ta bayani akan matsalar nan ta yin kashi a waje. Yanzu mai bala balangun nan, ashe duk kashin da ake muke jin bala'in yana tasowa a baya bayan kangon nan, ashe shi ke zuwa yi. Sai zo da rana izo i zabga uban kashinsa, kuma kawai sai ije ba wanke hannu da sabulu ba komai, sai je da kuma balangun mutane isa shi a hannun hagu ya riƙa gidi da ba mana ina ba muna ci, muna cin cututtuka. Kuma shikenan sai in bar wannan ina yaki da shi, kuma in da gidana yanzu na zo ban ɗakin nan na tarakin mun kashi afo ba a ji an juye shi ba.
Wallahi yaran ne su kullun kashi, kullun kashi, kashi dai kashi dai, to ni yanzu ma ban ma san sun yi ba wallahi, na kuma ɗan gaji.
Haba Raliya, yanzu wannan sai ya zama uzuri saboda biki san abin da yake faruwa ba. Wannan magana da ake ta foliyan nan da zazzaɓin nan na typhoid da wannan abubuwan da suke faruwa na kwalara, duk biki san a dalilin kashi bane.
Kullum a rana ɗaya duk minti 2 yaro ɗaya yana mutuwa a Najeriya. Yara 548 sai sun mutu. Aƙalla a ƙasar a kowace shekara ana rasa rayuka 200,000 saboda wannan matsalar. Kuma idan kin aje kashin nan za ki hana ƙuda ya hau kansa ne? Idan kuɗin nan ya hau kai ya fito ɗaya abubuwan da yake mu'amala da su a gidan nan sai ya za ta taɓa ke kanki ba lallai ki wanke hannunki ba. Wannan ya tsaftar biri kenan kashi a moɗa. Ke tastas da ke kuma an ba mana kashi tutsu a waje. Matsaloli suna faruwa shikenan idan yaran mu suka riƙa mutuwa kuma sai ki ce min kaddara ce ta kashe su bayan ke ce kika jawo? To gaskiya ba zan lamunta ba. A hanzarta a je a kwararar da kashin nan zirare shige can gurin a ɗaurayo hannuwa sosai yadda ya kamata kuma kada in ƙara gani.
Taɓija. To Allah ka tsare mu, ka tsare mana lafiyar mu kuma ka yi haƙuri. Insha Allah za a gyara, ba za ka ƙara samun irin wannan matsalar daga gare ni ba. Shikenan ka yi haƙuri ba. To bari in je.
Ya ilahi mutane ba kwa gane kashin nan kyau gare shi. Ina amfanin barin kashi tutsu bayan ba daɗin gani gare shi ba tsakani da Allah ga cututtuka na balbalin bala'i. Allah ya sa mu gane.
Wani tambaye ki Amira.
Ina jin ki.
Na ji aka ce adashin su Fa'iza wai 300,000 ɗauka?
Haka ne ƙawata, har sun biyo Saratu ɗaukar farko.
To, kin san da ina cikin adashin nan kin san ɗauka ta me zan siya? Mota.
Dan Allah.
Wallahi.
Ihu, sai babbar yarinya. A'a. Mota dai.
Mota. A yanzu ba ki da mota ina? Ba wahalar ma zuwa wurin aiki. Haba.
Lallai kam.
Mota.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam.
Ah, wa alaikum assalam. Bye bye. Zan dawo. Amma yau da wuri haka?
To, na riga dan na gama ayyukan da ya kamata na yi kuma ke gashi an je a taho da ke kuma kin tashi kin yi wani kin taho ki kin bani ke kika wahalar da ni ma ba dan haka ma da ta ma na riga na dawo kika ƙi kin min waya da kin gaya min kin ci da ni gashi gashi ai da kin ga na riga na.
Na manta ban gabatar maka da ƙawata ba. Sunanta Amira Shehu. Tare muka yi makarantar shekara. Kuma daga baya sai muka haɗu gurin aiki. Amira, wannan shine my sweetheart.
Ina wuni?
Lafiya lau. Hauwa, ni fa wannan duk dogon gabatarwa na jima da ganewa ya kamata a ji da ni. Yunwa nake ji sosai.
Kash, kash. Gashi kuma ni wallahi mu biyu na dafa mana abinci. Ban san za ka dawo da wuri ba. Ka san me za a yanzu? Ka yi haƙuri ka je restaurant ka siya ka ci. Ka ji?
Amma ƙawata, ya kamata fa ni ma in wuce ko?
A tafiya za ki?
Mm.
Honey? Na Allah ka ɗan rage mata hanya kaga tafiyan ƙafan ba daɗi. Sai ku tafi tare.
Ta zo mu tafi.
Ki je gida ma bari in ɗan kwanta in huta.
To shikenan sai mun yi waya.
Aha.
Ƙawata, wai na ce da ma har yanzu ana samun mazaje irin waɗannan?
Ya kai.
To ai na ga ƙawata sai abin da kika ce ne.
Ana samu mana.
To kin ga shikenan dai, sai mun haɗu a ofis.
To shi ke. Allah ya kyauta miki.
Sannu mai gida.
Yau, to, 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 sarkin bani bani. Na dai riga na biya dukkan wani abu dai ko? Babu sauran wani abun nan. Shikenan dai ai. To,
Wannan kuma ya kai katara.
kamar yaya? Me na tara?
Ka fi ni sani.
Wani irin na fi ki sani? Me kike so ki gaya min ne?
So nake ka bani kuɗin faɗar kishiya, ni zan je in siyo abina da kaina, bana so kowa ya siyo min. So ni zan siya da kaina.
Faɗar me?
Kishiya.
Ce miki aka yi aure zan yi?
To abun duniya kuma?
To wai shin wani munafikin ne ya gaya miki cewar zan yi aure?
Kai dai mai gida kawai dai ka fito firi ka faɗa min gaskiya.
Kin ga?
Magana duniya baya ɓuya.
Da Allah inda wani ragowar bashin ki ne da ya makale ki fito ki gaya min babu wani biye-biye kin gane ko? Ba na son kumbiya kumbiya da wani kulumboto fa. Ki fito firi kawai ki gaya min abin da yake zuciyarki amma ba wani magana kishiya ba.
Ba komai mai gida, kawai buƙata na ka bani kuɗin nan. In je kasuwa in siyo kayayyaki na da kaina ba sai kowa siyo min ba, in siyo wanda raina yake so.
A'a. To shikenan ai ba dole ba ne ba ko? In ma gaske ne In ma gaske ne zan yi auren nan ba fa dole ne ba in baki wa'annan kuɗin ba.
Wallahi dole. Dole ne kuma hakkina ne. Ni da kai ma muka ƙare a cikin gidan baranta naka ce zaka sake aure. Kamar akan ashana ma muke karewa.
Ah, to ni kuma ai dalilin da yasa kenan zan ƙara auren nan. Ko ba haka ba ne ba? Saboda ke ga yanda kika layin da kika ɗauka, ni kuma ga layin da na samu. Ko ba haka ba ne ba? Ai taimakon juna ne ni da zan yi auren nan ba. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Ka ni da shi.
Wani irin naci da shi?
Ni dai kuɗin nake buƙata ka bani.
To ba ni da kuɗin.
To wallahi akwai ƙaramin yaƙi a cikin gidan nan. Ko kana so ko baka so.
Ƙaramin yaƙi? Ƙaramin yaƙi?
Eh.
Ina bindigogin suke?
Ana yaƙi ko ba bindiga.
A'a, ba da ni ba amma. Sai dai ki yaƙin ki ke kaɗai. Kin ji ko?
Da kai.
Yaƙin ki dai dama ki zo ki ce min babu a kaza, kina bi na kaza. To yanzu na saɓule salin alin karatun yankan jaki. Saboda haka na riga na gama abin da zan yi. Kin gane? Saboda haka hurumin aure na ba abin da ya shafe ki a ciki. Saboda haka ai ba a hadisi aka rubuta ba cewar wai idan mutum zai yi wa aure sai ya faɗi wani faɗa kishiya. A'a, to in mace in kishiyar ta mutu kenan shi kuma kuka za a zo a saki ki kenan.
Wallahi baka isa ba sai ka bani kuɗi. Yanda zaka mata kaya haka ne ma kazalika zaka ban kuɗin shiga kasuwa in sayi abina.
Sai ki bari shi ta shigo gidan. Ko? Sai ki bari shi ta shigo gidan.
To ni dai kuɗi nake buƙata.
Kinga, Allah ni kinga.
A yanzu ina ka dosa ne?
Eh, ni ko ina ma zan iya zuwa, kawai dai ina so na ɗan nemi restaurant.
Ni zan je Tarauni ne, ina ya kamata ka ajiye ni?
Ko ina ma ba matsala, zan iya ajiye ki a ko ina. A nan ɗin ma akwai restaurant inda zan iya tsaya in sayi abinci a can.
Restaurant? Amma me yasa baka son cin abincin gida ne?
Ba wai na fi son abincin restaurant ba ne. To amma ai kina ji dai ƙawarta ki tace ta riga ta gaji. Iya abincin da ta dafa kenan, ba za ta iya sake dafa wani ba. To ya zan yi? Ai dole in fita in nemi abincin da zan ci.
Gaskiya ko ni da na fara ganin ka yau ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Amma me zai hana mu ƙarasa da kai gidan mu ka ci abinci? Dan ni girki baya min wahala.
Ai haka ya za a saki wahala? Wanda ya kamata ta yi ba ta yi ba, kuma ke shi kenan sai kawai ɗora miki wahala, a wannan bai kamata ba. Kenan ma na biya bashin abin da kika ci a gidana kenan.
A'a, ba damuwa, ni dai in dai za a karɓi tayi na ai shikenan.
To shikenan, ba matsala, tunda dai hanyar ne kwatanta mu sai mu je.
To mu ƙarasa. Kaga in na baka abinci ka ci ka ƙoshi, kaga na taimaki ƙawata.
Gaskiya ne. In kika hakan kin kyauta.
To ba damuwa.
Ni ma zai fi min sauƙi dan ba a sarrina nake zuwa restaurant ba. Wannan matsalar ku ma'aikatan nan ne, sai haƙuri gaskiya. Wani sa'in fa abincin dare ma sai a can muke ci.
To.
Wallahi wannan magana fa ba da wasa bace.
To da ya gaya miki wai maganar nan da wasa ne. Tab, maganar nan gaske ne. Kin ma san me ya lalata maganar?
A sai kin faɗa.
In gaya miki cewa wai ta ara masa kuɗi a yi auren. Ta kuma ta ƙi, daga baya wai ya biya.
To haka suka yi.
Haka aka yi.
Wa namiji kenan.
Wai ya ba.
To yanzu me abin yi?
Ni dai ƙawata, shawarar da zan baki, irin wannan sana'o'in na mata na cikin gida, don Allah ki dinga yi. Namiji fa idan ya kina bani bani, wallahi namiji raina ki yake.
To ai ba za ki gano wani abu ne al'amarin. Yana da tauri, kuɗin shi baya taɓuwa.
Ina gaya miki wallahi ki dinga sana'o'in nan. Ai wannan bani banin shi yake kawo haka, komai ki ce ya baki.
Na gode da shawarar. Ta ba zan ce bani ba, zaman shi nake yi.
To ni dai shawarar da zan baki, riƙe mijinki.
Sana'ar me nake yi?
Wallahi ƙawata, kin san maza tsada suke yi.
A gaskiya yasa ba zan so ya kubuce min ba. Ba zan yi wasa da shi ba.
To dai ki riƙe shi da kyau. Allah sai ki ga ya dira inda ba kya tunani.
Zan riƙe shi da kyau.
Yanzu mata ga su nan haka haka suke, mazan sai tsada suke yi.
Ke a dole riƙe nawa da kyau.
Ni dai shawara na baki, ki riƙe wallahi.
A na riƙe kuma muna taya ku addu'a Allah ya baku.
Ƙawata kenan.
Ƙawata kenan, baki da laifi.
Wallahi bani da shi, bari ki ga tafiyata.
Ku dage fa wallahi ku dage dan ni na ba zan so su buce ba.
To ai shi yasa nake gaya miki ki riƙe shi gangan, wallahi baki san wani abu ba. Inda ba kya tunanin in kika saka zai dara, nan zai dara.
Za a yi ƙaramin babban yaƙi. Ina zan zauna?
Ke dai ki riƙe shi.
Zan hana ido na bacci.
Ke dai ki riƙe shi.
Zan riƙe shi sosai. Na gode ƙawata, ki gaida gida.
To shi kenan, bari in tafi.
Ranke daɗe.
Na'am.
Gani na ƙaraso.
Yau da Allah dama saƙon da nake so in baka. Da Allah in za a kawo nama a dinga kawo mai laushi. Kar ka kawo mai tauri wanda idan na bai baƙo ya ta fama da shi dan Allah.
Ranke daɗe, ai wanda ake kawo miki na ƙaramar dabba ne. Kuma kin san ba naman da ya fi na ƙaramar dabba laushi kuma da amfani a jiki.
Haka ne. To yanzu dai abin da nake so kaji nake so a kama don gobe ina so zan yi farfesun su.
To, ranke daɗe, da mutane suna yi da ke suna cewa kin samu aiki baki damu da aure ba. Kuma na ga wannan ɗan bazawarin sai hidima kike masa.
Kai da Allah dan rabu da su. Wace macen arzikin ce za ta ki aure? Aiki duk ba kara yawa ba ne ba?
To, ai abu ya zo da sauƙi. Tun daga mai gida na kalla mai naman 'yan gayu, kin ga ai shikenan.
A kai, me wani da Allah ka je ka kawo min abin da nace kawo, me wani zaka min magana kalla. Ka gani na bar bako da Allah bari in je.
In dai ranke daɗe ya Za a kawo.
Ka kawo min fa da wuri.
Kalla.
Hello? Ba matsala. Za a siyo miki.